على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Talata, 4 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 7, 2025 miladiya. Allah maɗaukakin sarki da ikonsa ya ƙaddara sake haɗuwanmu a wannan masallaci namu na Darut Tauhid a nan garin Mai Aduwa cikin jihar Katsina, domin gabatar da wannan darasi da muke gabatarwa duk Talata a cikin littafin Alwajizu fi Fiqh Sunnati wal Kitabil Aziz, wanda Dr. Abdulazim Badawi ya wallafa. Idan ban manta ba, har yanzu muna cikin Adabu Ta'am, wato littafi da yake magana akan ladabban cin abinci. Mun tsaya akan ladabi na uku a shafi na 510 ga masu irin buguna. Malam ya ce an yabda'ahu bi zikir bismillah, ya fara cin abinci da ambatan Allah, ya ce bismillahi. Fa inna zikirallahi ala ta'ami yubariku fihi, domin ambatan Allah a cikin abinci yana sanyawa abincin albarka. Wa yamna'u minhu shaitan, kuma yana hana shaitan ya samu rabo a cikin abincin. Dan mutum zai fara cin abinci ko abinda daga cikin ladabbai sai ne ce bismillah, ya ambaci Allah. An Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Nana Aisha, Allah shi yarda da ita, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzala sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayanku ya ci wani abinci, zai ci abinci, falyaqul bismillah, to ya ce bismillah. Fa inna siya fi awwalihi, idan mutum ya manta a farkon shi, wato ya manta ya fara cin abincin bai ce bismillahi ba, falyaqul, ya ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, da sunan Allah a cikin farkon abincin da ƙarshensa. Wannan hadisin ya nuna mana cewa abinda mutum zai fara in zai fara cin abinci, faɗar bismillah ya wadatar. To amma idan mutum ya manta ya fara cin abincin, asna'a ta'am, yana cikin cin abincin sai ya tuna bai yi bismillah ba, ko bayan ya gama, yana gamawa sai ya tuna bai yi bismillah ba, to abinda zai ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. To da ya faɗi wannan, faɗar wannan ta ɗauke mar bismillahi ɗin nan na farko. In shaiɗan ya fara cin abinci da shi, da zarar ka ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, zai amayo duk abin da ya ci, sannan ya tafi ya baka wuri. Kuma ka yi zikirin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka bi sunnan manzala, ka samu lada, sannan ka kori shaiɗan daga rabo a abincinka, sannan kuma Allah ya sanya ma albarka a cikin abincin. Albarka, idan aka ce albarka, ba wanda zai iya taƙaice menene albarka a cikin abincin. Ya iya albarka abincin akwai cuta madda wadda take masmuma, akwai guba a cikin abincin, a ɗauke ma ita. Ta yiwa abincin ya sanya ka rashin lafiya ko wani abu, a ɗauke wannan. Ta yiwa abincin ya tafi a gyara shi, a fitar da shi yadda ya kamata, duk wani abin da yake da amfani a ciki ga jini ko ga tsoka ko ga ruwan jikinka a fitar, wanda bai da amfani salin alin a fitar da shi, kuma abincin waste ɗin da aka fitar da shi ya fita daga jikinka salin alin. Duk wannan da abin da ya kama da haka da sama da haka, duk za ka iya ɗaukar shi a cikin albarkar da Allah zai sanya wa abinci. Allah kaɗai ya san adadin menene albarkar da zai fitar a cikin abincin da ka ci. Wa anha, ya ce an karɓo dai daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah shi yarda da ita, qalat, tace kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya aqulu ta'aman fi sittatin min ashabihi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin abinci a cikin mutum shida daga cikin sahabbansa.
Faja'a arabiyu, sai wani balaraban ƙauye ya rugo, fa akalahu bi luqmataini, sai ya ci abincin nan da loma biyu, ya maza ya loma biyu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innahu law samma lakafakum. Ya ce wannan balaraban ƙauyen da ya zo ya sa mana abinci har ya yanki loma biyu, in har ya ce bismillahi to ya ishe, ya hutar da ku, ya isar da ku, wato abincin zai ishe ku kuma akwai albarka a cikin shi. Amma in bai ce ba, me yasa aka kawo wannan hadisin? Yana nuna kenan idan kuna cin abinci a jam'i to ya kamata ku tunatar kowa ya bismillah, wanda zai isa ga abincin da za ku ci. In mutum ya taho ma sai ya ce kul bismillah. Shi yasa da yawa in kana ƙasashen Laraba idan ana cin abinci za a ce in aka ce faddal, in ka zo sai a ce kul bismillah, ce bismillah, sai ka ce bismillah sai ka fara. Wa an Huzaifata radiyallahu anhu, an karɓo daga Huzaifa kala ya ce kunna idza hadarna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ta'aman, mun kasance idan muka zo da abinci wajen manzala sallallahu alaihi wa sallam, lam yada ahaduna yadahu hatta yabda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa yada yadahu. Ba wani ɗayan mu da yake fara sa hannunsa ya ci abincin har sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya hannunsa. Wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'ama, wani lokaci mun zo wajen shi za mu ci abinci tare da shi. Faja'at jariya, sai ga wata ƙaramar yarinya, ka annaha tudfa'u, kai ka ce in gizo ta ake, turo ta aka yi da a guje. Fa zahabat litad'a yadaha fi ta'am, kawai za ta zo za ta sanya hannunta a cikin abincin. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadiha, manzala sai ya riƙe hannunta caraf kafin hannun ya shiga cikin kwano. Thumma jaa arabi fa ka'annama yudfa, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo, kai ka ce in gizo shi aka yi, kamar wanda aka zaburo shi ya taho. Fa akhadha bi yadihi, shi ma manzala ya riƙe hannunsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, inna shaytana yastahillu ta'ama alla yuzkara smullahi alaihi. Lalle shaytan yana samun dama ya halattawa kansa cin abinci matuƙar ba a ambaci sunan Allah ba yayin cin abinci. Wa innahu ja'a bi hazihi aljariya, tunda mu duk mun ce bismillah, to shine ya turo waccan yarinyar liyastahilla biha, domin ya samu dama da zai halatta abincin mu ya ci. Fa akhastu bi yadiha, sai na riƙe hannunta na hana ta ci. Fa ja'a bi hadha al-a'rabi, sai ya zo da wancan balaraban ƙauye, liyastahilla bihi, domin shi ma ya halatta mishi abincinsa. Fa akhastu bi yadihi, sai na kama shi ma hannunsa. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadiha, hannuna da hannunsa da hannunta duk gabaki ɗaya suna cikin hannuna. Gabaki ɗaya hannuna da na riƙe, ai da hannunta da hannunsa duk suna da hannun shaiɗan kenan, duk suna ciki. To kaga wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana idan kana cin abinci wani ya taho ci a gaggawa, to sai ka riƙe hannunsa ka ce bismillah, ce bismillah. In ya ce bismillah shikenan sai ya ci. In kuma ma ka kare shi baka riƙe hannunsa ba ka ce ka yi bismillah, sai ya ce bismillah sai ya ci. Kaga wannan yana akkadi tabbatar mana da cewa in kai ɗaya ne ka yi bismillah, in ku da yawa ne kowane ɗayan ku yi bismillah. Wa manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zahirin illan ma da ta ce, domin shaidan in ku kun yi kun shallake sharrinsa, to kuma zai turo muku wa'yansu domin dai ya samu dama. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah qala ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum ya zo shiga gidansa, fa zakara Allah inda dukhulihi, ya ambaci Allah yayin shiga, kai addu'a shiga gida, wa inda ta'amihi, Kuma ya ambaci Allah ya ce bismillah lokacin da zai ci abinci. Qala shaytan, sai shaytan ya ce la mabita lakum wala asha, ba ku da wajen kwana a nan gidan kuma ba ku da abincin da za ku ci na dare. Wato yin zikirinsa na shiga gida ya hana ku kwana a gidan. Ambatarsa bismillah da ya yi ya hana ku ku ci abincin dare tare da shi. Wa idza dakhala falam yadhkurillah inda dukhulihi, idan kuma mutum ya shiga bai ambaci Allah ba yayin da ya shiga gidansa, qala shaytan, sai shaytan ya ce adaraktumul mabita, to kun riski wajen kwana. Haka bai ambaci Allah ba, to don haka ku shiga ku kwana a gidan. Wa idza lam yadhkurillaha inda ta'amihi, in kuma ka ya zo cin abinci ya ƙi ambatan Allah dai again, ƙala sai shaidan ya ce adaraktumul mabita wal asha, yanzu kun riski wajen kwana kun kuma samu damar cin abincin dare. To kaga wannan ya nuna mana kenan mahimmancin yin bismillah da kuma mahimmancin addu'ar da mutum zai shiga gidansa. In ma shago gare ka shine kamar gidanka, in za ka shiga shagonka sai ka yi addu'a, bismillahi kharajtu wa bismillahi walajtu wa ala Allahi rabbina tawakkaltu. Ka ce bismillah ka shiga, shikenan ka yi shago. In gida ne ka shiga ka yi addu'a. In ka zo cin abinci ka ce bismillah. To da ka faɗi wannan shikenan shaidan ya ce la mabita wala asha, yanzu babu abun la mabita lakum wala asha, yanzu babu abun kwana a gidan nan, babu kuma cin abinci. Kaga ka kori shaidan daga gidanka. Shaidanu za su tafi gidajen da ba a ambaci wannan ba. Ka gidanka ka samu sauƙi da abin da kuma zai shiga na wasi-wasi da abubuwa da wasu abubuwa na ɓata dangantaka da iyalanka da wasu abubuwa da shaidan yake haddasawa, to da yawa ka yi maganinsa da mujarrad kawai wannan addu'a. Shi yasa ba a so mutum ya yi sakaci da azkar, zikiri. Da yawa daga cikinmu kuwa haka muke shiga gidajenmu babu addu'a, haka muke cin abincinmu. To gara gida in ka shige shi, kaga shi abinci in ka fara ci to ko lokaci, duk lokacin da ka tuna sai ka ambata. Amma gida ka riga ka shiga ka kulle, na haka sai ka kwana da shaiɗan. Naka ko a mota ta gareji za ka shiga, aka buɗe ma wani zai a buɗe ma gareji ya shiga, amma garejin da yake da ɗakinsa daban ya fito ta ɗaya ƙofa kuma ya shigo gida, ko kuma garejin da yake in ya shiga gida ya shiga a kulle. To kana zuwa da mota, kana cikin mota a zaune, kana zuwa daidai inda za ka shiga dokin ƙofa ka shiga gidan sai ka yi addu'a, shikenan. Haka in ka zo fita da ribos ko da ka juya a gidanka za ka fita, shi ma da ka zo fita da mota, haka babur, haka keke, haka a ƙasa. Wato duk abin da kake shiga gida da shi ta kowane hanya, to za ka yi wannan zikirin. In ka yi wannan zikiri na farko dai ga abin da aka ce, kuma mujarrar yin zikirin ma lada ne bayan tsari a gare ka. Allah zai rubuta ma lada cewa ka yi koyi da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine ladabi na uku, ambatan Allah. Kuma ana koyawa har yara. Za mu je da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake kowa ne, ko yara aka kawo za ku ci abinci, ya kamata ka koya musu. Shi yasa yana daga cikin ma sunna daman kamar yadda muka faɗa, cin abinci tare da matanka da 'ya'yanka. Saboda a nan ne za ka yi ta koya musu ladubban cin abinci. Su tahi sun darrabu, sun samu training sosai wajen cin abinci. Sun ci da hannun dama, sun ambaci Allah bismillahi, suna cin gabansu, ba sa yanko ƙatuwar loma, ba sa tsayawa su haɗiye sai sun tattauna duk abin da ladubban cin abinci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. To sai ka ga ƴaƴanka sun tashi duk inda suke, in aka kawo abinci za su ci, kowa ya san waɗannan ƴaƴan wanda ya san abin da yake yi ne, saboda babu haɗama babu komai. Abu na huɗu, an yi akula bi salasati asabi'a min yadihi yumna, ya ci da ‘yan yatsunsa guda uku na hannunsa na hagu. Waɗannan ‘yan yatsun guda huɗu, musamman wannan in abin da ake ɗaukowa ne, wannan ɗan wake ne ake ɗaukowa, fanke ne ake ɗaukowa, gurasa ce za ka karya ta ka ɗauko, menene Amma duk abin da shinkafa haka ba ta ci da wannan ba, don haka za ka iya cin da mil'aka, za ka iya riƙewa. Amma duk abin da ake ɗaukowa zai ɗauku da waɗannan abubuwan guda uku. Ya kamata mutum ya jarraba sunna ɗinsa. In ɗan wake ne ya haka, in damino ne za ka ɗauka ka yi haka ka ɗauka, in menene duk abin da za ka ɗauka zai ɗauku da wannan abinci, to ka sa da waɗannan 'yan yatsun guda uku. Wa an yusaggira luqma, kuma ya ƙanƙanta loma. Yana da gila da ba a wafceciyar loma, ba kawai ka yi haka ba, ka ɗauko abin nan kawai a ga inda filin wajen ka share abu da yawa. In shinkafa ce wani in ya haka ya kwasa sai ka ga an kwasa an share abin. In tuwo ne ya gabto shi, in menene, wato kaga mutum wani shi ɗaya yake ci ma, amma kuma sai ya dunkulo da yawa, wani haka ya cuɗa shi. To akan me yasa sai nan ɗinka ya buɗe abinci ya shiga? Haɗama ce da bamu a matsayinka na musulmi, saboda ai shi abincin ba shine gayarka ba. Da haka duk lomar da zaka ga mutum ya ebo ta yana haka, to kaga alama wannan ya kauce shari'a ne. Amma normal lomar da in ka ɗauko ta shiga bakinka, shikenan zaka tattauna ta. Wa yujidul madgha, sannan ya tattauna. Ba a san a rinka haɗiya. Wani haɗiya yake, duk loma in ya yanko ya duka ji ƙut, ya ƙara dawo da bakin, ya ƙara dawo da hannunsa. To ba a son wannan haɗiya, tattauna ake, saboda yana da illa a likitance ma. Na'urar da take dagargaza abinci ta fitar da wani abu tana da buƙa lokacin da ta samu abinci an tattauna shi jayyid, to da ta zo a hankali za ta yi aiki. Amma lokacin da ka shigar da abincin a haka, to na'urar abin da zai sauka, wannan maɗaciyar da za ta sauka ta wargaza abincin, to za ta gaji. In ta da za ta da ta bar shi a haka. To in ta bar shi a haka, to shikenan maganar basir ta fara tabbata a gare ka. Sai basir, sai kuma ba a fitar da duk wani abu mai kyau na cikin abincin ba, ba a fitar da abin da zai wa jini amfani ba, ruwa, nama, wanda zai tofa kwakwalwarka, wanda zai sa gani, wanda zai sa ji. Dan duk wannan abincin da kake ci shine sinadarin lafiyarka. Ya fi kowane magani na gargajiya ko na likita. Shi yasa idan mutum ya yi dabtin abin da yake ci, ya san me zai ci, to za ka ga ba ruwan shi, ba shi ba ruwansa da likita. Ya san me zai ci, ya san yaushe zai ci, me zai ci. In ya ci ya tattauna mai amfani ya ci kuma ya tattauna shi, to duk wannan zai zamanto ladabi ne. Ka samu lada kuma ka yi magani abin nan. Amma ka yi ta yanka lomar tuwo kuma sai wajen ƙarfe 9 ko 10 ya je ji a cunkushe, kuma ka kwanta bacci. Kuma yayin da kai bacci, duk wannan kayan da suke aiki a jikinka su ma huta suke, to kuma sai su huta. Shikenan sai ka tashi baka samu abincin da kake so ba, baka yi komai ba. To shi yasa ake so mutum ya ɗauki ƙaramar loma ya rinka cin kenan a hankali, sannan kuma ya tattauna abincin. Wa an ya akula mimma yalihi min hafatil ina'i la min wasatihi, ya rinka cin abin da yake gabansa ba tsakiyar abinci ba. Ba zuwa za ka yi ana kawo abinci ko a tire ko a kwano ka dirfafi tsakiyar, a gefen za ka rinka ci haka, kana tafiya kana tafiya haka kai ƙarshe. An Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Ka'ab dan Malik, Allah shi yarda da shi, kala yace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya akulu bi thalathi asabi'a, yana ci da 'yan yatsu uku. Fa iza faraga la'iqaha, idan ya gama sai lashe su, sai tanɗe su, sai tsotse su. Wa an Umar ibn Abi Salama, an karɓo daga Umar ɗan Abi Salama radiyallahu anhu qala yace kuntu gulaman fi hajri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro fi hajri Rasulullah, a ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannuna yana ta tsalle-tsalle a cikin daren farantin da muke cin abinci. In ci nan gefen, in ci nan gefen, in ɗauko wannan, in yi haka kawai ina yin, yana ta tsalle-tsalle a cikin kwano.
Faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulam, ya kai yaro, san millah. In aka kawo abinci, abin da ake cewa a ce bismillah, wa kul bi yaminik, kuma ka rinka ci da damarka, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka, ka rinka tsalle-tsalle. Fama zalat tilka tu'mati ba'du, ya ce ban gushe ba, wannan shine ci mata bayan haka. Wato har ya koma ga Allah abin da yake cin abinci kenan. In ya zo zai ce bismillah, zai ci da dama, kuma zai rinka cin gaban shi. Kakka ya haɗama ko nama ka gani a wani waje, a wani gefe, kakka zira hannu ka karɓa, ka yi tawadu'u ka fara ci. Su kuma wanda suka kai, kuma wanda a ƙa'idar cin abinci, kai kuma wanda ka ga nama ya zo wajenka, to in ka ɗauko nama ka ci ɗaya, in ka ɗauko na biyu sai ka ɗora wannan faddal ya, sai ka ba wannan wanda ba nama a gaban shi. In ka ɗauko wannan sai ka ɗaukaka wannan ba nama a gaban shi. Haka ake cin abinci. Da yawa za ka ga ƙasashen Laraba in ka je ana cin abinci, gabatar ma da naman da komai suke. Sai mutum ya yanko naman da yake gani ya fi kyau, kai kanka ranka ya biya, da a gamba kake ɗaukaka za a yi. Wala kana zaune in kai haƙuri sai ka ga ya miƙo ma, ya ce faddal, kana lala lala faddal, yana lala lala faddal, kul ya kul ya, sai ka ansa ka ci. Wato hanana da san yan uwantaka da rashin haɗama, haka ake so musulmi ya kasance. Amma mu da yawa ba haka muke ba. Wani kusan waso waso su da rige-rige ma ake cin abincin. Wani ma ɗan uwanka ne, wanka ne ko ƙananka, abokinka wanda kuke amininka, wai za ku ci abinci so kake kafi shi ci ko kafi cin nama. To kafi cin nama sai me? Ko kunya bai ji, mutum bai ji. Haɗu cin abinci diya wawa shi naman ya ta loma yana zara ido, wai shi mai wayo. To wani wayo? Kawai sakarai ne kai zai ɗauke ka kawai gaɓo an daɗe ba a gamu ba, kawai abin da zai ɗauka ya ce ka naka musulunci yana buƙatar me? Musulunci yana buƙatar tawazu'u, yana buƙatar fifita mutane a kanka. Musulunci yana buƙatar rashin kwaɗayi da haɗama. Saboda ai mun faɗa tun daga farkon darasin, ba wai shi ne gayarka ba abincin, kana so ka ɗan ci ne don ka yi ibada. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Umar Allah shi yarda da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ya'kulanna ahadun minkum bishimalihi, kada ɗayan ku ya sake ya ci abinci da damarsa da hagunsa, wala yashrabanna biha, kuma kada ya sake lalle ya sha da ita. Fa inna shaytan ya'kulu bishimalihi wa yashrabu biha, ya ce domin shaiɗan yana ci da hagu kuma yana sha da hagu. Naka duk abin da zaka ɗauko, kofi ne, fiyo wota ne, lemo ne, menene, gwaiba ce zaka ci, mangwara ne, tufa ce, menene, duk abin da kanya ce, kwalo ne, duk goruba, duk abin da zaka ci, to zaka ɗauko ka rinka guiguya da hagu. Sai dai malamai suka yi magana akan rukusa, sai dai in abin da abu biyu ne yake buƙata haɗi, ba inda zaka ajiye. Ka zo rumfan mai shayi, kana zaune akan benci, an sa ma nan kwai nan abinci, to za ka iya riƙe biredin da aka sa kwai a ciki da wannan hagun, in ka cika ka sha da wannan, saboda guda biyu kake sha. Wannan rukusa ce za ka iya yi, duk abin da yake mahaɗi ne kana ci haka. Amma duk abin da ba wannan ba, to dole ka ci da hagu. Wasu ma a wannan din ma suka ce a ka ajiye, in ka ɗauki wannan ka yi, in ka wayanda daman suka yi rukusa suna ganin akwai haraj, wataƙila ba wajen da za ka ajiye, ƙasa ce a wajen, ba wani tebur ba ne ba, ba wani sufura ba ce da za ka shimfiɗa abin, a tsaye ne kana zaune, to dole za ka yi haka da wannan ka yi haka. Ko cincin ne ka riƙe da lemo, in ka ɓallo cincin ɗin sai ka kora da lemo, to duk wannan ya yi. Amma in dai abu ɗaya ne shi ne za ka ci, to za ka riƙe ne da hannun dama ka ci.
Wa an Salamata bin al-Aqwa, an karɓo daga Salama ɗan Akwa'i radiyallahu anhu, anna rajulan akala inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi. Wani mutum a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ci abinci da hagunsa. Faqala kul bi yaminik. Manzo Allah ya ce ka ci da damanka. Qala la astati, saboda girman kai sai ce ba na iya, ba zan iya ba. Qala lastata'ata ma mana'ahu illa al-kibr. Sai manzo Allah ya ce mishi to lastata'ata, ba za ka taba iyawa ba, tunda ka ce ba za ka iya ba, domin ma mana'ahu illa al-kibr, ba abin da ya hana shi ya girman kai. Qala fa ma rafa'aha ila fihi, da lokacin bai taba daga damansa ba zuwa bakinsa, shikenan ta shanye ta zauna a haka. Saboda abin da ya yi na girman kai na izgili. Wayansu da yawa daga cikin mutane ba sa son a faɗa musu gaskiya. Iri-iri zai abu ba daidai ba, in ka faɗa mishi kuma ya zamanto ya bada girman kai mai dama mummunan magana. Wannan babban musiba ce. Mutum ya yi atishawa bai san ya ce alhamdulillah, ka ce kul alhamdulillah, ya rinka hararka. Ni za ka gwada addini? Ba magana gwada addini ba ne, ka yi jahilci ake so a gyara ma, ka ce na manta alhamdulillah, shi ke na abin da Allah yake. Ba a kana ci da hannun hagu ne zo ce ma hannunka ne, a malesh sorry, sai ka ɗauka ka ci da dama. Ko waye, ko ɗanka ne, ko matarka, ko ƙananka, ko yaronka, duk wanda ya faɗa ma gaskiya, alamar rashin girman kai shine ka ɗauka. Domin daman girman kai raddul haq, mayar da gaskiya wa kamfin nas, da yawa mutane kallon hadarin kaji, ka rinka kallon kowa banza ne, bai da wayo, sakare ne, kai ne mai wayo, da kuma mayar da gaskiya. Wannan shine girman kai. Kuma wanda yake da girman kai daidai ƙwaya zarra, manzala ya ce bai zai shiga aljanna ba. Dole ka zama simple, in kai abin da ba na daidai ba aka sanar da kai kai. In kana tafiya cikin mutane zaka ga abubuwa da dama. To sai ka kuma wajibi ne akan ka koyar, wajibi ne. Ko sallah kake, kaga mutum ya zo ya yi sallah ba daidai ba, in ya gama ka ja shi gefe ɗaya ka ce sallar da kai kaza da kaza ne. In yayi wani abu, wajibi ne akan musulmi ya rinka tunatar da ɗan uwansa musulmi a kowace gaba. Domin ka ƙyale haka, Allah ya baka dama da za ka yi wa'azi ka samu lada na farko baka yi ba, ka ɓoye ilimi. Innal ladzina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa ulaika humul la'inun. To kaga dole zaka san cewa ba za ka ɓoye ilimi ba, za ka yi bayani. Sannan kuma shi baka bar shi cikin jahili, ko da ya yi girman kai ya ce a'a ba zan yi ba, za ka ji wani lokaci kuma ya daina, ya yarda, kuma ka samu ladan shi. Wani zai ce ba za a yi ba, saboda yana ganin shi babba ne, ya za a faɗa mishi wannan. Mutanen da yawa daga cikin mutane a mota ko a kasuwa ko a wajen taro za su yi atishawa su ce alhamdu, ka ce yarhamaka Allah, bai san me zai faɗa ma ba. A gaban wani babban mutum ne ya yi atishawa, wani yaro a kusa ɗan islamiyya ya ce yarhamaka Allah, kawai ce qul huwallahu, ya sha kunu. Yaron ya bushe da dariya. Kwaman abu na addini wanda yake very simple, amma mutum bai sani ba. To ya kamata a rinka koya mutane addini, ko mutane su je makaranta su koyi addini. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi yarda da su, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce albarakatu tanzilu wasat at-ta'ami, albarka tana sauka a tsakiyar abinci sai ta yi naso. Fakulu min hafataihi, ku rinka ci daga gefe, wala ta'kulu min wasatihi, kada ku ci daga tsakiya. Na biyar, Allah yanfukha fi at-ta'amil har, kada ka busa abinci mai zafi. Ba a so ka ɗauko lema ka rinka, ko kuma ka ɗaga kwano, ba a so.
Ba a so ka busa abinci. Wa Allah ya tsamuhu hatta ya buru, kada ka ci har sai yayi hucen da zai hucewar da za a ci. Ba yayi ƙarara ba, a'a, yayi hucewar da in ka ɗauko a hannu baka jin zafi da ƙonewa, in ka sa a baki baka ƙonewa. Ba a kawo abinci yana tiriri ba a cinye shi yana tiririn. Wasu haka suke, a kawo shi yana tiriri su cinye shi yana tiririn. Na shida, iza saqata minhu shay'un fala yatrukuhu, idan wani abu ya fada kada ka bar shi, bal ya akhuzuhu wa yumitu anhu al-adha wa ya'kuluhu, zai ci ya kankare ƙazantar, ya gusar da ƙazantar. Kaga wannan ya ba mu abubuwa guda biyu. Na farko, abin da zaka iya kankare ƙazantar, wanda ba za ka iya gusar da ƙazantar ba, kaga ba za ka ci ba. Akwai abin da in ya zube ba za ka iya gusar da, in furarka ta zube ba za ka iya kwaso ta ba, ka iya kankare a zata. In wani abin kai alewa ka ta yi duk yanda ka kai ba za ka iya warware ta. To amma sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gusar da ƙazantar. Amma daminan ka ya faɗi za ka kankare shi ka wanke, mangwaron ka ya ka wanke, kaza ya ga lomar tuwo za ka iya ɗauka ka wanke. To duk abin da za ka iya yin wannan ka gusar da wannan ƙazantar, to ya halatta ka ci. An Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana cewa inna shaytana yahduru ahadakum inda kulli shay'in min sha'anihi. Yace lalle shaytan yahduru ahadukum, yana halartowa ɗayanku, inda kulli shay'in fi sha'anihi, a komai cikin lamarkansa, hatta yahdurahu inda ta'amihi, har sai ya zo wajen da zaka ci abinci. Fa iza saqatat min ahadikum al-luqmatu, idan loma ɗaya ta sille daga hannun ɗayanku, falyumit ma kana biha min aza, ya goge ya share abin da yake na ƙazanta, thumma liya'kulha, sannan ya ci, wala ya da'aha lishaitan, kada ya bar wa shaitan. Abu na bakwai, Allah yuhwija rafiqahu aw mudifahu ila an yaqula lahu kul, kada ka sanya har wanda abokin cin abincinka ko baƙonka har ya ce ma ka rinka ci mana. Wato kakkai fulakon fulakon da ya wuce gona da iri, kawai ka zo kana ta gwalangwala so, in ka ci ɗaya haka sai ka zauna sai na ci haba ci mana ci mana. To ba a buƙatar haka. Wato kaga ba a buƙatar cin gaggawa ka ci ka bar wanda kuke ci, ko ba a buƙatar ka yi sulo tawadu'un da har zai sa wai ga kai mai taka tsantsan ne mai addini har sai ya rinka ci a cici. A'a, so ake natural yanda ake cin abinci a normal haka za ka rinka ci. Ba a san iya yi da feleke ka nuna kai baka damu ba sai ka ɗan ƙona kana haka wai ana jan aji kana, ba a san haka. Sannan ko ba a san haɗama kai ta gabzo lema kawai kana ta ci. To duk ba a san wannan. Wa yuliha alaihi, ba a so mutum har ya rinka matsa ma yana ta cewa ci da Allah ka ci ma, da Allah ka ci ma. Bal alaihi an ya'kula fi adabin, abinda ake so ka ci cikin ladabi. Kifayatahu min at-ta'ami, gwargwadon abinda zaka ci na abinci, min gairi haya'in, ba tare da kunya ba, au takallufin lihaya, ko kuma ka ɗorawa kanka kunyar. Iz fi zalika ihraju li rafiqihi, domin wannan zaka sa abokin da kuke cin abinci ya damu, au mudhifihi, ko kuma wanda ya sauke ka bako. Kama fihi nau'in riya, kuma akwai riya, wa riya'u haramun, riya kuma haram ce. Domin yanzu kana nuna kai wani mai ladabi ne na musamman, kana so ka nuna mishi kai baka samu abincin, an kawo kaza, an kawo farfesu, an kawo menene, kana yanga ka nuna wai kai ai baka damu ba, kana dan cin kana tsayawa. Shi kuma kana sa watakila yana so ya ci yana ta sulu, musamman ma in kai ka saya. Ka san babu haɗari ka ci tsire da wanda ya saya, duk rashin kunyar ka sai ya ɗauka. To sai ka tsaya yana kai haka ya ta ba da hira, kai ma kai haka kana kallon tsiren, yana ta hira, yana in yayi haka kai ma ka ɗan haka kasa, ya koma ya ta hira. To ba a son ku rinƙa yi wa juna haka, wani yana jiran wani. In ka yawanci kuma a ce ka cinye, to ba a son ɗayan ku ya sanya wa ɗaya ya zama muhrij, ya shiga cikin wannan ihrajin, wannan damuwar, ya zan yi ne a wannan.
Abu so ake kowa ya ci normal, ba kunyar da ta wuce gona da iri ba, ko kuma ya ɗora kansa ma kunyar ta gangam ya sana'anta. To wannan shine riya ɗin. Duk abin da ka tashi daga takallufi kai sanya kai da ƙarfi ba ka so ka sanya kanka kai dan a ɗauki dan a fahimce ka da wata siffa da ba ita ce haƙiƙaninka ba, to wannan ita ake kira riya. A dama ita ce riya. Ku ɗauke ni ni mai haƙuri ne, kawai ni abin da na yi ƙasadi. Ku ɗauke ni ni ba zalaman mai ba ne ba. Ku ɗauke ni ni mai ibada ne. Ku ɗauke ni ni mai kyauta ne. Shi yasa na yi wata na siffantu da wata siffa da zan nuna muku don ku shaida ni mai wannan ne. To wannan duk bai halatta ba. Na takwas, na ce an yarfuqa bi rafiqihi fil akli, ka tausayawa abokin cin abincinka wajen cin abinci. Fala yuhawila an ya'kula akthara minhu, kada ka sake ka ci sama da shi. Wala siyama idza kana at-ta'amu qalilan, musamman in abincin kaɗan ne. Li'annahu bidhalika yakuna akilan li haqqi ghairihi. Yanzu ka ci haƙƙi na fa, an kawo abinci kaɗan ne kawai ka zo kana ta doguwa loma, kana goye, kana menene, duk kana ta ci, ni kuma ina cin abinci normal. Sai aka tashi kai ka ci 2 over 3, ni na ci 1 over 3. Wannan fa 1 over 3 ɗin da ka cinye min nawa, kamar ka satan mun kuɗi ne, haƙƙina ne, sai Allah ya ka biya shi ranar tashin alkiyama. To don haka sai mutum ya ci gwargwadon yanda yake kaga ɗan uwanka yana ci. An Jabalata bin Suhaimin, an karɓo daga Jabala ɗan Suhaim, ƙala kunna asabana ama sanatin ma'a Ibn Zubair. Wata shekara ta yunwa ta fari ta same mu tare da Abdullahi ɗan Zubair. Farzuqna tamran, sai aka azurta mu, aka ba mu damino. Fakana Ibn Umar yamurru bina wa nahnu na'kul. Abdullahi dan Umar sai ya zo wucewa, sai ya gama muna cin wannan damino. Fa yaqulu la tuqarinu, ya ce kada ku rinka yin goyo, kada goyo, kada ku rinka hada biyu. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil iqrani, manzo Allah ya hana a rinka hada goyo. Illa an yasta'zina ar-rajulu minkum akhahu, sai dai in ɗayan ku zai nemi izinin ɗan uwansa. An kawo ɗan wake, an kawo nama ana ci ko menene, to ba a so ka rinka haɗa biyu. Sai dai in kana da buƙata ka yi shela ka ce ni fa ɗaya da zan ɗauka na ɗan waken nan, ko ɗaya da zan ɗauka na naman nan, ko ɗaya da zan ɗauka na dabinan nan ba zai ishe ni, bibi nike ɗauka. Sai su ce to ci gaba da ɗaukar bibiyu, mu za mu ɗauka, mu kuma ɗaya ɗaya ya ishe mu, ko mu ɗaya ɗaya ya ishe mu. Wato ba a son goyo. Ko wani kawai duk abinci in ya zo sai ya danna tsoka ya lulluɓe ta da tuwo ko da shinkafa, kawai ya maida ta yana ci bai ci ba. Duk wannan zalunci ne. Duk abin da aka ga kowa yana ɗaukar ɗaiɗai, ka ɗauki ɗaya ɗaya. Ba a so mutum kawai ya rinka cin irin haɗama sai ya ci. Ya ce an Jabalata, ya ce na biyar, na tara kai, Allah yanzura ila rufaqa'i asna al-akli. Ka ana cin abinci ka rinka kallon waɗanda kuke cin abinci tare da su. Kai kawai kana kallon loman kowa. In wanda ya ɗauko ka kalli lomansa, in wannan ya ɗauko ka kalli lomansa, kana monitoring ɗin waye ɗebo da yawa, waye ɗebo kaɗan. Ba a san haka. Wa Allah yuraqibahum, kada kuma ka rinka duba su, fa yastahayu minhu, sai su ji kunya. Bal alaihi an yaghudda basarahu anil akalati hawlahu. Kawai abin da ake so ka sanya ganinka a abincin da kake ci, kai haka kana ci, ba ruwanka da wannan ya wafto da yawa, wannan ya yi haka. Ba ka rinka kallon loman mutane ba, sai an tashi kai ta kai kaga wata wawuyan loma da wane. To ba a son wannan wajen cin abinci. Wa Allah ya tsali'a ilaihim iz zalika yu'zihim, kada ka rinka kallon su, domin wannan yana cutar da su. Kama qad yusabbibu lahu bughda ahadihim, wataƙila zai sanya ma ka tsani ɗaya, fa ya asamu bi zalika, sai kai laifi. Saboda an kawo muku abinci, kai kana kallon mutane, sai ka ga wani ya fi ku ci, dole zaka ji ba daɗi, ka ji haushin shi.
To ko ba a son abin da zaka ji haushin musulmi, jin haushin musulmi dan uwanka zunufi ne. Shi yasa to kakkai ma abin da zaka kai har ka ji haushin nashi. In kai haka to alhamdulillah ka huta. Na 10, Allah ya fa'ala ma yastaqziruhu nasu adatan. Kada ka yi ƙazantar da abin da ka faɗa abin da ƙazantar da mutane suke ƙyamarsa in wajen cin abinci, kada ka aikata. Fala yunaffidu yadahu fil qas'a, kada ka karkaɗe hannunka kawai kana ci kana ci kai haka a cikin abincin ka tashi, wanda ganin ya bar abinci ka karkaɗe na hannunka. Wala yudini ra'sahu minha, kada ka kai kanka kusa da abincin inda al'akali li alla yasquta min famihi shay'un, kan wani abu ya faɗo daga bakinka. Wa alla yatakallama bil alfazi allati yashma'izzu minha alhadiruna, kada kai magana da maganganu, ka ba da wani magana da kowa zai kyamaci abincin waɗanda suke watarukuna bi sababi hatta ya bari abincin saboda wannan. Kawai wani sai an kawo abinci an buɗe kwano ya ce ai wani kai wani fa da ya je gidansa ai ana kawo ma abinci ashe kashi ne aka sa a rufe, yana buɗe ya ga gwadalan zawo. To kaga wani daga nan gun sai ya haka sai bar ka ba da wani abu dai na abin nan, ko ka ɗauko majina haka na cin abinci. Lokacin da aka kawo mana abinci lokacin za ka tashi kana face majina, lokacin kake kaki, duk wannan bai halar. Lokacin kake so sa hamata da hannun abin da ka sa hamatar ka kai haka, kuma ka zo kana nema kana ka taho wajen cin abincinmu, duk wannan kana koran mutane. Wani ma in baka ci sa'a ba amai yake, saboda ba a so. Dan haka tsafta za ka yi, babu ba da labarin ƙazanta, babu aikata ƙazanta, babu komai in kana cin abinci da mutane. To kaga duk wannan ladubban da muke gani da ake faɗa muka ladubtu da su, zaka ga muna da tsafta yake nunawa. Na 11, an yakuna akluhu ma alfaqiri qa'iman ala itharihi. Ya zama in zaka ci abinci da talaka to ka rinka fifita shi. Ka san mutum talaka ne, yanzu an kawo abincinka ka fi shi kuɗi da kaji da nama, to duk wata cinya da wani nama mai kyau sai ka tura mishi. Sau da wataƙila wannan in ya gama cin abincin nan shi da nama sai wata sallar ko sai kuma ya je gidan wani. To in dai ka ga mutum talaka ne, shinkafan ma basmatic ne, ba ita yake ci ba, abincin ba miyar da yadda aka haɗa ta bai saba ba, to ka rinka fifita shi. To yanzu kuma kaga ai duk abin da ake yanzu matsalar mu kenan yanzu mu rishin wannan. Sai a gaito ku taro, duk ku talakawa sai ku zauna, sai a kawo wata alalad ko da fadika da menene sai a baku, sai a ɗora manya-manyan masu kuɗi a high table, sai a kai musu kaji da Five Alive, kuna kallon su, wani talaka yana kallon wannan kazan shi an haɗa shi da alale. Kuma su ba sa buƙatar wannan, ba sa buƙatar wannan, ba sa buƙatar wannan. So da yawa mun an sha zuwa taro, mun taɓa zuwa na taro na manya a Kaduna, sai aka ce to ai a yi abinci kala-kala. Aka yi farfesun kaji, aka yi farfesun rago, aka yi kawule farfesunsa, aka ajiye shinkafa, sakwara da miya kala-kala. A gefe can kawai sai aka ajiye zogale, aka ajiye shi. Da aka taso cin abincin, zogalen aka cinye, saboda masu kuɗi ne duka manya ne a taron. Da ya zo ya ɗaga ya ga kaji sai ajiye, da ya ɗaga zogale sai ya ɗauki da gwada sai ya ɗauka. Sai je ba shi ne a to ku kun tara manya kuma kun tara musu daɗin a gaba. Ga waɗanda shi raba shi da kaza wajen wata nawa, wani ba sai shekara malam bai ci kaza ba. Ana samu ko wanda zai shekara bai ci kaza ba? Shekara baka ci kaza ba, sai dai kawai ka wuce kai ta hararta a tugufa. To irin wannan abincin shi ake gabatarwa. Shi yasa babu wani high table a musulunci, ƙarya ce. Duk wanda kaga yana wani high table ƙarya yake, ba wani high table a musulunci. Waɗanda shi yasa sharru ta'am din, manzo Allah ya ce mafi sharrin abinci a ba wanda ba sa buƙata, a hana masu buƙata.
Nan suke tashi su bar Five Alive ɗin 'yan jagaliya su yi waso su. Wani in aka kawo ma abincin bai ga masu so ce masu buƙata. To don haka shi abin da ake so in aka zo cin abinci talaka da talaka, to a bashi mai kyau. Wa ma al ikhwani qa'iman alal inbisat wal muda'aba, idan kuma dukkan ku set ɗin ku ɗaya a kuɗi, a daraja, a menene, to nan kuma sai zamanto akwai fara'a, akwai wasanni, ana ci ana yin fara'a. Wa ma'a zawur rutabi, idan kuma wanda suka fika girma ne a matsayi suka ce zo mu ci abinci, wal hay'at da matsayi, alal adabi wal ihtiram, to sai ka ji kai kuma da ladabi da girmamawa. Kaka zo babanka ya ce, ko abokan babanka, ko manaja babban shugabanka a ma'aikata, ko wane ne shi yana da abin addini ya kira ka cin abinci, kuma ka zo ka harɗe kai ma kai haka, ai da oga muna ci, kana haka kai ma kana ba da labari, to ba a son wannan. A'a, matsayinsa da girmansa yana nan, ya sa ku ci tare saboda addini, da haka sai ka ci cikin ladabi da girmamawa. Wani kana buɗe mishi ƙofa to sai zamanto shi kuma ya wuce gona da iri. Ni shi a matsayinsa na babba ya kamata ya fifita ka ya ci abinci da kai. Kai a matsayin da ka san ya fi ka, to kakka zaƙalƙale ka nuna iyawa. A'a, kai kuma sai ka yi ladabi da girmamawa kuna cin abincin, yadda shi kansa a jikinsa zai ce ka ba shi girman shi na mai girma. Kai ma ka tashi kana ganin cewa wannan ya darasta ni. Abin da ake so, wasu fa duk da kake gani kana cewa suna da girman kai, wallahi saboda mutane, mu'amalarsu da mutane ne in suka faɗa ma babu daɗi. Da yawa wasu sun zama marowata saboda mutanen da suke mu'amala da su. Wasu ya sanya ka dubba ko kukan jini kai ba zai yadda ba. Ka je ka ga masu kuɗi suna baka. Na ga mai kuɗin da yake bani cewa matar da ta zo da 'ya'ya wajen guda 6, ta ce marayu ne su, ta je ta nuna gida, shi ya ce bai yadda ba, yana so ya tabbatar. Ya sa ta a mota da direba suka tafi, ta je ta ga rusasshen gida da komai da komai gidansa, ya dawo ya ba ta kuɗi a fara gini, ya zagayo bayan ya ba da sama da miliyan 3, ya zagayo ga gidan yadda yake, ya tambaya aka ce ai wannan gidan wani ne ma baya nan. Matar kawai zuwa ta ebo yara ta zo ta nuna mishi gidan. Shi dai nafsin mutum yana ba mu labari, ya ce akwai kuma wanda ya ba kuɗi ya kai shi wani gida da ake gini, ya shiga ya ga 'yan aiki, ya gadi sora kaza sora kaza sora kaza, ya fita ya ma total ɗin gama gida, ya ma total, ya biya kuɗin, ya dawo kuma ya ga yadda gini yake, ya tambaya aka ce ai aka kira man mai ginin, aka ce wannan ne mai ginin, wancan ya tafi bai san inda yake ba. Ya kai shi wani gida da ake gini, ya ce gidansa ne, kuma duk iyalansa yanzu suna gidansu. To babban matsalar ƙarya da cin amanan irin wannan mutanen da zaka toshewa baya. Duk wanda ka toshe banda zunufinka ba da laifinka, kuma duk wanda a dalilinka aka hana shi sai Allah ya kawo ma zunubi, saboda kai sanadiyar daina wannan aikin alkhairi. Haka mutane suke ta ƙarya kala kala. Shi yasa in ka gama wani ma bai taimako sai ka bashi uzuri, in ya je yana faɗa ma abubuwan da aka mar. To duk wannan musulunci ba haka yake so ba. Musulunci so yake manya su girmama na ƙasa, na ƙasa su girmama manya. Kowa ya san matsayinsa. Ba rashin kunya ba ne da musulunci ka nuna dan mutum ya nuna komai ɗaya ne kai. A in ka je ƙasashen duniya za ka ga su a wajen su ƙasashen Laraba kowa ɗaya ne, ba nuna bambanci ba a yi, amma duk da haka ana girmama juna. Ka san wannan babba ne, ya sauko ƙasa ƙasa saboda tawazu, haka musulunci ya yi. Kai kuma sai ka rinka ɗaga shi saboda matsayinsa. Na 12, an ya ƙuma an ta'ami wa huwa yashtahihi. Ka tashi, so ake ka tashi ka bar abinci kana sha'awarsa, wato baka ci ya ma kai nak ba, haka ji baka son ganin shi, to ba a son wannan. Wato ka tashi a zuciyarka tana ka ƙara, ina so in ƙara, ina so in ci gaba, sai ka bar shi. Wa yatajannaba ash-shab'a al-mufrid, Ka guji ƙoshi wanda yake wuce gona da iri. Faƙar ƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma mala adamiyun wi'a'an, babu wani ɗan adam da ya taɓa cika wani mazubi sharran min batinin, mafi sharri fiye da cikinsa. Bi hasibin ibn adam ukulatun yuqimna sulbahu. Yace ya isha ɗan adam wasu ‘'yan lemomi ‘yan kaɗan kawai da zai tsayar da bayansa, kada yunwa ta sa ya rankwafa. Fa in kana la mahala, in dole loma 6 loma 5 ba za ta yi ma ba, to fa thuluthun li ta'amihi, to 1/3 shi za ka sa abincinka a cikinka, wa thuluthun li shirabihi, 1/3 na ruwa da za ka sha, wa thuluthun li nafasihi, 1/3 la numfashinka. Wato ka kasa kashinka cikinka kashi uku, ɗaya ka ci abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya kuma da sauran numfashi da kake. Ba a son mutum sai yayi nak, saboda tibbiyan ma a likitanci ma wannan cuta ne. Wani abincin zai nak da shi, ruwa ma ba zai shiga ba, haka zai ce sai ɗan anjima. Wani in ya ci abincin nak kuma ya ƙara ɗora ruwan, kaga mutum da kyar yake yana nishi da kyar yana tashi da kyar. To wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana cin abinci. Almuhim dai abin da ya ce ka ci abinci kana buƙatarsa, wato baka cinye ba, baka cika cikin ka dab ba, ka tashi ka bar shi. To ina ganin sai mu tsaya a nan ko? In mun zo sai mu tayi wa ammal adabu ba'da al-akli fahiya, ladabban bayan kuma an ci abincin su ne. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka agaza mana da agazawarka, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka hore mana. Ubangiji madaukakin sarki ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka taimaki shugabanninmu ka ba su ikon yi mana adalci. Allah duk abin da muke fama da shi na tsanani Allah ka yaye mana, na rashin tsaro Allah ka yaye mana, duk abin da muke fama da shi na talauci Allah ka yaye mana. Allah ka sa albarka a kasuwanninmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a ayyukanmu. Akwai 'yan uwa da dama da suka nemi a sanya su cikin addu'a. To Allah muna fata duk wanda yake da buƙata ta alkhairi ta duniya da ta lahira a cikinmu Allah ka biya mushi. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu. Yan uwa kuma da suka nemi a yi addu'a, don haka na sanar sai a ci gaba da sa su a cikin addu'a cewa marasa lafiya ko masu neman albarka a kasuwancinsu ko masu neman aiki ko masu neman gama makaranta lafiya ko masu neman duk da saƙo kala-kala. Da haka dukkan waɗannan mu sanya cikin addu'a. Kowa Allah ya san buƙatarsa a nan, ya san abin da yake nema wajensa a duniya da lahira. Allah ka biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Allah ka biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Allah ka sa mana kwanciyar hankali. Allah ka sa mana kwanciyar hankali, ka ba mu wadatar zuci. Ya Allah, abin da muke nema na yau da gobe Allah ka sa ya isan mu, ya ishe mu, ya biya buƙatunmu. Ya Allah, kakka ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu, kakka ɗora mana larurar da tafi ƙarfinmu, kakka ɗora mana buƙatar da tafi ƙarfinmu. Allah ka jarrabe mu da abin da za mu iya. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.